بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين ورب العالمين. الحمد لله. Naji kamar yadda aka gabatar, za mu ci gaba da karatunmu na wancan sati, shine akan kaddara, yanda kaddara yake. Wancan sati kamin mu soma karatu, shi kaddara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ma a shiga cikin kaddara, a ce za a yi bayani yanda kaddara yake. Annabi ya hana wannan, ya ce dai wa tu'mina bil qadri dai khairihi wa sharrihi. Kai dai ka san cewa kaddara daga Allah shike, in alkhairi ya same ka, ka san daga Allah ne, in kuma wani alkhairi ka san duk baki da Allah ke kawo su, inda zaka saya kenan. Domin akwai yan qadariya, waɗannan yan qadariya sun kauce hanya. Su me yasa suke zo kauce hanya? Sun ce tunda Allah ke kaddara mu bawa abin da Allah bawa zai yi, ashe bai kamata a kama bawa kan wani abin da yayi ba. To kaga wannan sun kauce ma hanya. Allah shine Allah, shine wanda ke da iko ya aikata duk abin da ga dama a cikin bayinsa. Wannan shine. To mun karanto abin da ya faru wancan sati a ƙarshe inda muka saya, za mu tashi da Allah ce, "Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilman wa kazalika najzil muhsinina." Allah tabaraka ta'ala ce yayin da Annabi Yusufa balaga ashuddahu, ya kai ainihin shekarunsa na balaga, ya kai shekaru na balaga. Allah tabaraka ta'ala ce atainahu hukuman wa ilman, musu Allah mun bashi hikima da fahimta a cikin addini. Fahimta cikin addini daban, hikima kuma daban. Akan haka ana da buƙatar malami na da hikima. In malami bai da hikima, ko da ina da ilimin, kaga ana samun wani tangarda. Hikima shi zai taimaka ma ilimi, kamar yadda Allah ya nuna mana a nan cewa man utal hikimata faqad utiya khairan kathiran. Ba ilimi Allah ya faɗi ba nan. Allah in ba Allah ya baka ilimi, Allah ya ƙara maka hikima akan ilimin nan, hakika ka samu alkhairi mai da yawa. Wato wannan Allah ya hada wa'annan ababa guda biyu, wato hikima da kuma ilimi, shine fahimta a cikin addini. Allah ce wa kazalika najzil muhsinin. Kaga Allah ce wai haka ne muke sakayya da al-muhsinin, wanda yake masu kyautatawa fi a'malihim, a cikin ayyukansu. Allah na nuna maka cewa abin da kaga ya faru da Annabi Yusuf nan, in kai ma ya zo, in kai hankuri, kai ma koyo haka za mu maka. Da muna zance akan wannan sura sabanin yanda ake fahimtar shi, na ji ba manta ba. To in kai ma ka samu hankuri kan abu haka, irin abin da ya zo wa Annabi Yusuf ya haƙuri, kai ma aka kai ma Allah zai maka. Na'am. To haka da aka yi, sai Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba. Bayan an yi haka, an zo da Annabi Yusufa wurin shi wazirin Misra. Har wannan sarkin ya ce da matan, ki kiyaye shi, ki girmama shi a wannan gidan, alhali ba haka aka saba sawo bayi ana musu ba. An kawo bawa dai an sayo shi, amma wannan bawan da yake akwai magana a kansa, sai ya ja hankalinta zuwa ga wannan bawan, ki girmama matsayinsa, ki daraja shi, ko mu mai da shi ɗa, kaza da kaza da abin da ya faɗi mata. Daga wurin hankalinta sai je kan Annabi Yusufa. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Wannan mata da yake gidanta ita ce Zulaiha. Sai ta nemi Annabi Yusufa ma kansa. Wannan shine walakanci na uku da ya shiga, amma zahiran Muna kan zance akan walakanci zahiri, walakanci na amma baɗini zai, saboda zai cimma burinsa, dole ga wani jarabta. Shi mu ce wannan shine jarabta na uku kenan. Ta neme shi, ita ma wannan ita ne wanda ta nemi Annabi Yusuf makanta. Wa gallaqatil abwaba, sai ta kukkulle kofofin gidan baki ɗaya. An ce kofofi ne ɗaya ɗaya bakwai, ta garke wannan, ta garke wannan, ta garke wannan, ta kulle kofofin baki ɗaya. Bayan ta kulle wannan kofofin, wakalat, sai ta ce haite laka, bismillah. Maza maza ta neme shi da gaugawa ya zo ya sadu da ita. Kala ma'azallah, shi ce ina neman tsari da Allah da aikata wannan mugun abu. Ya ce ai ba zan aikata ba, domin innahu rabbi ahsana maswaya, lalle shi mai gidana ya girma matsayina a gidan nan, ya ce ka a dinga kallafa min ma irin aiki da ake sa bayi suna aikatawa, domin innahu la yuflihu zalimuna, azzalimai babu suna samun rabo. Azzalimi duk yanda ya kai matuƙa wurin zalunci, ƙarshe ƙarya ne, ba zai rabauta da abin da ya zalunci a kansa ba. Azzalunci zalunci na ga suna nan da yawa, hatta mutum ya amince maka ka yaudare shi zalunci. Ko kai da abokinka kuna nan, ya yi tafiya ya barka, wani shi zagaya kuma je na neman matan abokin. Wannan kai zalunci bai yi ba. Wannan matan sai ta nemi, da ta nema sai ce a'a, ce domin azzalimai babu suna samun rabo. Wannan zalunci ne, domin saboda mai gidanki ya ce ki girmama ni, ki daraja ni, ka adin ka alka kallafa min ayyuka waɗanda yake ba masu nauyi ko wanda yake sun fi ƙarfi na. Akan haka in ne haka na zalunce shi. Allah kuma zuwa azzalimai ko babu suna samun rabo. Wala kada hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih wa kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'a innahu min ibadina al mukhlasina. Allah tabaraka ta'ala ce wala kad hammat bihi, haƙiƙa ita wannan matan sarkin Zulaiha ta yi niyya wato aikata wannan alfasha wato ga Annabi Yusuf. Ita ta niyya ta ɗau harami, amma shi wa hamma biha, shi sai wannan wa hamma biha da yawa malum masu yin zatuttuka a kai, amma wan an ce wa hamma biha shi ma shi ya karkatar da zuciyar shi zuwa gare ta. Annabi Yusuf ba ya yi niyan aikatawa ba ne masam. Malam Fakhruddin Razi ya yi bayani cewa wannan mail, wannan irin karkata, ya yi misali kamar mutum ne kana azumi, cikin azumi ka sha rana, ka sha rana, kana zuwa sai ka ga ruwan sanyi a ji, kaga zuciyanka ya karkata zuwa ga ko kaman a sha ruwan sanyi, amma wani abu ya hana, shine mai ibada da kake yi. Yasa ba wai kulliyan Annabi Yusuf shi ma ya yi niyya ya aikata wannan abin ba ne, a'a, shi ya ƙi wannan abin, amma bashariyarsa shi ma ya irin kaman naka kai mai azumi, amma ba ya niyya ba ne, domin annabin Allah ne, ma'asumi ne tun daga farko, shi ma'asumi ne, Allah ya riga ya tsare shi. Shi ya ce laula an ra'a burhana rabbi, in ba don kiyayewan Allah ba, da Allah kariya da Allah ya masa ba, to shine wanda ce in ba don ya ga hujjoji na Ubangijinsa ba, da kuma ainihin karkata na zuciya ba, shine ba wa zuciyan ya karkata zuwa ga aikatawa ba ne. Wato in ba don wani dalilai ba, in dai za a bar mutum gayan mutum haka, shi ma da ya aikata. Amma da ba mutum ne irin ba irin mu ba ne, annabi ne ko ma'asumi, ba zai yi ba. Allah ya kiyaye shi ga wannan. Allah tabaraka ta'ala ce wa kazalika, haka ne linasrifa anhu su'a wal fasha, haka ne musu Allah muka tabbatar da shi akan wannan kiyayewa, muka juyar da wani as-su'u, wani mugun abu, wal fasha, da wannan zina da wannan matar ta neme shi ya aikata tare da ita. Innahu min ibadina al-mukhlasina, lalle shi Annabi Yusufa Ya kasance daga ainihin mutane waɗanda yake Allah ya riga ya salkaka su da yi masa da'a. Ka gani, ya ce mukhlasina, Allah ya riga salkaka shi, saboda haka ba wai yayi niyan aikatawa ba ne. To wannan shine Allah ya ce wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaha sayyidaha ladal babi qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. To da aka yi haka, wannan matan tana faman nema, tana faman nema, Annabi Yusuf kuma yana gudu. Shi yana gudu ya buɗe ƙofa, ita kuma tana gudu ta jawo shi. Suna musabaka a wannan wurin. Ta kamo rigan Annabi Yusufa sai ya yage ta baya. Ina yagewa ta baya, ga mijinta na buɗe ƙofa ina shigowa. Bayan mijin ya ga wannan, ita ne ta ce, qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Gaba da abin ta faɗi kenan. Me sakayyan wanda ya nemi ya afkan wa iyalanka? Me sakayyansa? Sakayyansa, ita kuma ita ta tambaya kuma ita ta ba da jawabi. Ita ne ta tambaya kuma ta ba kanta wa jawabi. Ce abin da za a masa sai da a sa shi sarka. Kaga ita ma, don wannan sarkan da Annabi Yusuf zai shiga shine ƙarshen ainihin jarabtan. Da fita sarkan jin daɗi ne har illa masha Allah, ko ba wani wahala har illa masha Allah. To sai ita ma Allah ya sa mata ta kawo zancen a sa shi kurkuku, wato sarka kenan, ko a mai azaba mai raɗaɗi. Kala, a wajen sai Annabi Yusufa ya nemi ya kuɓutar da kansa, ya ce, hiya rawadatni an nafsi, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kazibina. Sai ce, a'a, ina ba da hamzarinsa zuwa ga mai gidan. Ya ce, ita ta neme ni, ita ce wanda ta neme ni, wato yana ƙaryata ta. Ita ne wanda ta neme ni. To, wannan shahida shahidun min ahliha, wani mai shaida daga cikin mutane ta sai ya shaida. An ce wani yaro ne ɗan ƙarami wanda yake an haife shi bai soma magana ba, amma Allah tabaraka ta'ala ya bari yayi magana da ikon Allah. Shi ne ya shaidan. Wasu kuma sun faɗi wani haka. Shi ne wanda ya shaidan. Ya ce, in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kazibina. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakazabat wa huwa min as-sadiqina. Ya ce, to a duba in rigan Annabi Yusufa ya yage daga gaba, to wannan matan ta yi gaskiya, Annabi Yusufa shi ne wanda ya ƙarya. Amma in rigansa ya yage ne daga baya, to Annabi Yusufa ya yi gaskiya, ita ce wanda ta yi ƙarya, wato ita tana, shi ina cikin masu gaskiya a wannan lokacin. Sai aka duba. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, yayin da aka ga rigan Annabi Yusufa ya yage ne daga baya, yayin da mijinta ya ga wannan, qala innahu min kaidikunna, ya ce lalle wannan ina daga cikin makircinku da dabaranku ku mata. Inna kaidakunna azimun, lalle makircinku yana da girma. Kaga Allah ce inna kaida shaytana kana da'ifan. Allah ce mugun tanadi ko makircin shaitan raunanne ne, amma sai Allah ce wai makircin mata azimun, yana da girma. Shi sa kowa ya hankali. Allah da kanshi ya faɗi wannan. Sai daga wurin da Allah ya faɗi wannan, sai ce Yusuf a'rid an haza. Ce ya kai Yusuf, ka ɓoye wannan lamarin. Kada ka dinga ambata, kaka ambaci wannan zancen ga wani, ka ɓoye wannan lamarin. Ke kuma wastaghfiri li zambiki, ke kuma ki nemi gafaran ubangijinki. Abinda shi wannan sarkin ya faɗi mata kenan. Ki tuba, ki nemi gafara daga wannan mummunan zunubi da kika aikata.
Innaki kunti min al-khati'ina. Lalle ke kin kaskance daga cikin masu kuskure, ki kuskure ga wannan lamarin. To da aka haka, wa qala niswatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubban inna lanaraha fi dalalin mubin. Daga wurin sai magana ya wasu cikin gari, matan gari suna nan suna ta maganganu, ana ta maganganu, jama'a in an kai nan gulman da ake yi kenan, in aka je nan gulman da ake yi kenan, kamar dai yadda dai ake yanzu, in wani abu ya faru kai dai baka ji ba ko baki ji ba, in kin je wurin suna kin ji, ko in kin je wurin aure kin ji, wani lokacin ma gidan rasuwa kin ji. Akwai wanda take tana son a je labari, ko labari ne a bakinta. Kaga wannan al'ada ne na mata, sai suka dinga wasa labarai a gari, suna ta surutai, ce, "Ah, me ya faru?" Imra'atul aziz, matan sarki da kanta, turawidu fataha an nafsihi, ta nemi ainihin wato khadimi da aka kawo mata, bawan da aka kawo mata, ta nemi ya afkan mata. Ce ka wannan kad shagafaha hubban, haƙiƙa ya lullube ta hubban da soyayya. Shagaf wannan shine akwai wani fata da yake lullube zuciya. Ko ya kaga wannan fata wani fari ne haka ya lullube zuciya. Wato wai annabi, son Annabi Yusufa ya tsaga wannan fatan ya shiga cikin zuciyar ta je zauna. Ke kad shagafaha hubban, ya iya ya tsaga wannan fatan ya bude ya shiga zuciyar ta zauna. Bayan ya shiga zuciyar ya zauna, to lokacin ba ta da control, ba yana za ta yi. Ce inna lanaraha fi dalalin mubin, lalle mu muna ganin wannan kai ta tabbata a cikin bata wanda yake mabayyanin bata, saboda bawa da aka kawai dinga miki hidima, sai ki je kina neman ya auka miki, ka wannan bata ne, wannan kaza, ana na ana ta surutai, ana ta wasa labari a cikin gari, ana ta magana. Kuma su an ce wannan wa'annan matan kuma wa'anda suka wasa labaran, matan ainihin kananan sarakuna da ke gewa da sarki ne, mai abincin sarki, mai shan abin sarki, ga sunan dai su ne wa'anda ke suka fara ba da wannan labari. To, yayin da falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma haza basharan in haza illa malakun karim. Sun fi ta santi. To yayin da ta ji irin surutan da suke ta yi, suna ta maganganu, suna ganin laifinta, ta ji wannan, sai ta aika a kira, ta kira, aika a kira su, waɗanda matattakin. Aka kira su, bayan an kira su, sai ta musu tattalin abinci na marmaro wanda yake ana yankawa da wuka. Ta kaka irin abin da in za a ci da wuka za a yanka. Sai ta kawo waɗannan abinci ta ajiye musu. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Ta gyara bakin wuka yayi kaifi, ta mika ma kowanne ɗaya daga cikinsu. Su ba san abin, ita tana ganin dai an kira su ne a yi wannan dina a ci abincin. Bayan ta ba kowa wuka, ta mika ma kowa wuka, ta ga sun fara shagala, sun fara yanka abin suna ci. Sai ta ce ma Annabi Yusuf, "Ikhrij alaihinna, fito su ma su ganka. Ka fito su ma su ganka." Falamma ra'ainahu akbarnahu, yayin da suka ga Annabi Yusufa, da Annabi Yusufa ya huskanto yana zuwa, sai suka girma sha'anin Annabi Yusufa. Akbarnahu kenan. Suka ce, "Kai," wa qatta'na aydiyahunna, sai suka daina yanke abincin marmarin, suna yanke hannayensu. To qulna hasha lillah, ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Wannan dai ma haza basharan. Kaga ita ta san mutum ne ma ta nema, amma su sun ce ba mutum bane. Saboda haka santin da suka yi ya fi nata. Mu do me zai faru gaba? Ce wannan dai ba mutum bane.
Wannan dai ba wani ba ne sai dai wani mala'ika ne mai girma. Wannan mala'ika daga cikin mala'iku na Allah, saboda kyawun Annabi Yusufa. Idan ka duba wani tafsirai, kaga bayanai a ce ma wasu ma sun mutu wurin saboda jinin da ya fita a jikinsu, kuma suna yanka hannayensu nan ba su ji zafi ba, ba su ji zafi a ainihin jikinsu ba, suna ɗayan kane haka, santi kenan. To wannan wani malami ya taɓa zance, ina nuna cewa wai hadisi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina cewa ya haruju ruhul mu'mini min jasadihi kama yukhraju al-sha'ru min al-ajin. Ruhin mumini yana fita daga cikin jikinsa kamar yadda in gashi ya fada a cikin koko ko hura, zaka sa hannu ka fidda shi, hura ba zai ji zafi ba. To haka ruhin mumini ke fita a jikinsa, akwai zafin amma ba zai ji zafin ba. To wannan bawan Allah sai ya zo cikin Alkur'ani yana ta yawo, yana ta yawo, bai gani ba dai, ina son ya ga ayan da zai yi daidai da wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya shiga halwansa yana ta salatin Annabi, sai ji ana ne aka ce mai je ya karanta Suratul Yusuf, ya samu ayan da zai yi daidai da wannan hadisi. To shine da ya kai wurin wannan ayan, sai ce wannan aya shine wanda ya daidai wannan hadisin. Wato mumini, idan mutum na da imani, zuciyarka na da kyau, baka biye ma son zuciya, ba hasada. Kullum muna faɗin batun hasada kuma muna yi. Wa'annan ababa su ne ababa da ke sa ma zuciya datti, ya bari zahiran gashi ana ganin ka kamar alama na kirki, amma zuciya ba kyau. Har ya zo ya kai mutum ya yadda da kai, ya kawo magana shi ya ga duka zaman zuciyarka bai da kyau. Ga sunan dai wa'annan ababa baki ɗaya. To mumini wanda zuciyar shi ya sarkaka, ba komai cikin zuciyar sai Allah. In zai yi, yayi don Allah. In ba zai yi ba, zai ba don Allah. Bai yi don a yabe shi, don a ce mai sanda aiki, don a ce ya fi kowa, a'a. Wannan duka in kana aiki, matuƙar akwai wannan a zuciyarka, aikinka gurgun aiki ne. Kuma duk mai yin wannan, mu duka mun san, in muna yi mun sani, in ba mu yi mun sani. Shi mutum shi ne shaidan kanshi. Ai da yawa malumma almajiran ana batun, ana wa'azi batun hasada, batun girman kai, kuma ana yi. Shi yasa ba yin, ba faɗin shi ne ba, a'a, cikin zuciyarka kana yi ko ba ka yi, gaya ma kanka. To wayannan dagwalo duka su ke bar zuciyar mutum yayi Dauda, kaga alaman gashi haske amma zuciya ba kyau. To muna zance ne akan mumini wanda ya yarda da Allah, komin shi na Allah. To in ran shi zai fita, zafin na nan amma ba zai ji ba. An sha koro yanda zafin mutuwa yake, haka ne, duk yanda Annabi ya faɗi haka ne. Annabi ma ya ce mutuwa akwai zafi. To amma idan zuciyar mutum na da kyau, Allah na iya daukake zafin, ana fidda ran, ana duk abin da za a yi na zafin yana yi, amma Allah ya sa baka ji. Allah na yin wannan. In ka duba ko zamanin nan, ko likita in zai yi fida wannan, ma'ana zai yi operation, ya yake yi? Doctor in zai yi operation, don ya samu natsuwa ya yi operation, kai ma ka samu natsuwa. Don baka ba operation nan ba za a yi ba. Don ka samu natsuwa sai ya kawo wani allura shi ya buga maka. Yanzu ma yanda suke yi ma, wurin za a fidda ran wurin, ana maka operation ana fira da kai, kuma zafin na nan amma baka ji. To na zafin ya tafi, ashe dama zafin shi ma ya zo ne. To doctor ma kenan ya iya ya gane zafin ma hijabi ne, ya iya ya gusar da shi, balantana Allah da kai imani da shi. Zafin ma hijabi ne, daɗi hijabi ne, zafi hijabi ne. Doctor ya iya ya fidda wannan hijabi na zafin, ya fidda shi, me zai, wani allura zai maka tab wurin shi kenan. Shi gusar da hijabin wurin, shi wurin ya koma asaliyansa. Ana a bara, kaga ana ta kware nama, ana kare a dinke, yanzu ma kana ana fira da mai shi kuma yana hansawa, bai san ana yin wani abu ba. To mumini, ana fidda ran mumini in ka imani da Allah, ka gyara zuciyarka, komin ka zama na Allah. Zafin mutuwan na nan, amma shi Allah ba zai bar ka ji ba. Wannan shine waya, wannan aya, wannan malami ya samu ya daidai da wanda zai kara da wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, bayan ta ga abin da ya faru ga wa'annan, qalat fazalikunna alladhi lumtunnani fihi. Wannan shine abin da kuke zarge na akai, kun ce wai ni kaza, kamar yadda nake nan na ɗauki kaina na ba bawa, kamar yadda nake nan. A gashi nan, Ku kun yanyanke hannunku. Kamar ruwaya da aka ce wasu ma sun mutu a wannan wurin, bai ji ba su san ma suna yanke jikinsu ba. To, wala kad rawattuhu an nafsihi, daga wurin sai ta fito fili fili ta ce abin da kuke jin ana fada a gari gaskiya ne, ni na neme shi, don ta ga su ma in sun samu suna so. Abinda maganar take nuna kenan, in sun samu suna so. Sai ta ce ni ne lalle kan ni ne wadda na doki kaina na bashi. Fasta a sama, sai Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye shi, ya kare shi, ban samu biyan buƙata na ba. Wa in lam yaf'al ma amaruhu la yusjananna la yakuna min as-saghirina. Ce wallahi in bai aikata abin da aka masa umarni ba, za a sa shi sarka, ya so ya kasance daga cikin kaskantattu. Kaga ana ganin sarkan nan, kurkukun nan kaskanci ne, amma shi daga cikin wurin ya samu daraja. Yasa ba kowane mutum ne ke cikin kurkuku ko sarka ne ya zama na mugun mutum ba. Wani na nan, sharri ne aka masa. Yawa ka je wurin suna fari. Kamar misali yanzu yanda suka kawo batun wai raping, inda za a bi yanda shari'a ya nuna, shari'a mu na musulunci ya nuna, da an daina. Wani na wurin nan sharri aka masa. Da yawa suna wurin an musu sharri ne, ba su aikata ba. Me shari'a ya nuna? Shari'a ya nuna idan mace ta zo ta ce wani ya tsare ni zai min fyaɗe, ko wani ya min fyaɗe, ai da yawa suna kawo karan cewa an musu ne. To an musu, me yasa kamin shari'a yadda? Sai dai inda wurin an ji hihun ki ana ta yin hihu jama'a, ko da kuma ɗakin waje ne ko yaya ne, wasu sun ji. To amma in kin yi shiru kuka yi kika zo ki ce an miki fyaɗe, ba za a yadda ba, ke ma an miki hukunci. Wannan yadda shari'a ya nuna kenan. To da ana haka kaga da an daina wannan, da wannan an samu an solve wannan simple. Amma wani ma tana jira shi ta je ta yi mai shi karya, shikenan sai a zo an je can kuma tun ta zo ta faɗi haka. To kaga ana shari'a sabanin yanda abu yake. Amma ka duba na shari'ar musulunci shine gaskiya. A sha tambaye ki, ya baki hihu ba? Wani ma cikin gidan akwai mutane, kila ko ta nemi wani abu wurin shi bata samu ba, ko wani abu, sai ta nemi bar ta lafta mai wannan sharri. To gida akwai mutane, ta yi su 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 ta fita, sai ta ce wai wani ya mata fyaɗe, ya mata fyaɗe. To gidan ya baki kuwa kowa ya ji ba? Mun gane. To wannan shine. To bayan Allah ya kare shi, aka kawo batun kurkukun nan za a sa shi sarka, waye don ya kasance daga cikin kaskantattu, ashe daga sarkan ne ma zai samu daraja. Mun gane, annabawan Allah da yawa, Annabi Yunusa ai an sa shi sarka, Annabi Yusuf gashi an sa sarka, suna nan da yawa, hatta imamai wannan su Imamu Malik da wani ne an sa su sarka kan gaskiyansu. Shi yasa ba kowane mutum ne ya je sarka ya zama mutumin banza ba. Daga wurin sai ita wannan matan sai ta kwabe ma hijabin da ke jikinta gaban wayannan matan, tana bin Annabi Yusufa ta kamo shi, tunda ta ga kamar su duka kowa ya samu yayi. Su kuma suna cewa to ka yadda mana, ka yadda da abin da uwar giji take faɗi mana, take da ka yadda mana, ka yadda mana. Daga wurin da ya ga magana ya masa yawa, shi ce qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Shi ma ya kawo batun sarkar, ya ce ya Ubangiji na, sarkan nan, kurkukun nan shine mafi soyuwa gare ni fiye da abin da suke kira na zuwa gare shi. Wa illa tasrifa anni kaidahunna, ya Allah, in baka juyar da mugun makircin su gabari na ba, asbu ilahinna, za waye gari ne ma zan karkata zuwa gare su, wa akun minal jahilina, in kasance daga cikin jahilai. Daga wurin fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu qaidahunna innahu huwa as-sami'ul alim. Sai Allah ya karɓi addu'ansa. Sai Allah ya karɓi addu'ansa daga wurin. Shi ma da ya ce wai ya Ubangiji, kurkukun nan shi mafi soyuwa gare ni fiye da abin da suke kira na in aikata. Ya Allah, in baka juyar da ni ba fa, to za waye gari ni kuma zan karkata zuwa gare su. Da ya faɗi wannan lamarin, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna, sai ubangijinsa sai ya karɓi addu'ansa.
Fasarafa, sai Allah ya kauda mugun tanadi, makircinsu, anhu, ga barinsa. Allah ya kama shi, don shi kuma kaga lokacin nan shi ma yana neman wurin fakewa. Shi ma ya ga kamar Allah ya masa ilhama cewa sarkan nan shine wurin hutunsa. Sarkan nan inda zai samu abin da yake buƙata kenan. Innahu huwa samiul alim. Ce lalle shi Allah huwa sami'u. Allah shine mai jin addu'a ga wanda ya dogara zuwa gare shi. Al'alim, Allah kuma shi masani ne ga halayensu. Da aka yi haka, summa badalahum min ba'di ma ra'awul ayat la yusjunannahu hatta hini. Daga wurin sai bayyana gare su bayan sun ga ayoyi dai da cewa lalle Annabi Yusuf nan ba shi ne wanda ya nemi wannan matan ba, ita ne ta nema. Amma da yake shi da kansa ya ce shi, ya Allah, sarkan nan shine mafi buƙata zuwa gare ni, shi ma ya nemi wannan a sa shi kurkuku ɗin. To daga wurin sai su ma zo cin zuciyarsu, Allah ya sa musu irin wannan cin zuciyarsu cewa a sa shi sarkan nan zuwa wani lokaci. Wannan shine jarabta na huɗu. Sarkan nan shine jarabta na huɗu da Annabi Yusuf ya shiga, kuma shine ƙarshen wahalarsa. Saboda haka bayin Allah, idan mutum kaga ka shiga cikin wani abu, ka yi hankuri. Wani ma sai Allah ya kusa fidda shi cikin wani abin sai kauce hanya. Jarabta suna nan daban-daban, kuma kar jarabta ya zo ka ce, "Allah to ni kadai, Allah ko ni kaza." Wannan ba bai dace ba. Ina ji ko garin nan ne, ko Ankara ne, ko ina ne dai, akwai kan Facebook yau kuma kwana ko nawa ne na ga wata ne, ina ji yayaninta ne maza su biyu sun rasu. To misali in tana ji ta tuba zuwa ga Allah, wannan ba zance ne na musulmi ba. Yayaninta ina ji sun rasu maza ne su biyu. To sai ta kawo hoton ɗaya nan, hoton ɗaya nan, ita hoton tana tsakiya tana kuka, sai tana tambaya, "Oh, why?" Wato Allah yaya? To tun da ke musulma ne ki tuba zuwa ga Allah, ba tambayan Allah irin wannan, ya ga dama shi kara da ke. To lokacin wa ke za ki tambaya yaya, ko dai za a tambaya miki ne? Malam Sharifi, ko ba haka ba ne? Ba tambayan Allah haka ne. La yus'alu amma yaf'alu. Ba tambayan Allah abin da yayi. Saboda haka in kin san ke ka aikata wannan, ki tuba zuwa ga Allah. Musulmai masu faɗin wannan zancen ku daina. Allah shine Allah. Kuma Allah ya kaga jarabta ya zo, ba wa Allah bai son jarabta ne. Annabawan Allah, ka duba Annabi Yusuf, kamin Allah ya kai shi matsayi da Allah ya kawo shi duniya ya yi, sai da aka sa mai jarabta. Wannan shine ma'anan karatun da muke ta yi. Allah ya sa mai jarabta don ba zai yi ka samu abin da kake so haka kasafai ba. Dole shi Allah ya jarabce ka. Idan ka yi hankuri kan jarabtan nan, ka yi hankuri, daga bayansa sai ka samu alheri, abin da kake buƙata. Sai sa mu dinga yin hankuri da jarabta na Allah. Wannan shine jarabta na huɗu Annabi Yusuf. Bayan wannan kuma Annabi Yusuf bai ji wahala ba. Bayan wannan ya yi sarautan garin da bai da sarauta a garin, garin da bai da gadon sarauta a garin. Mahaifinsa annabi ne ba sarki ba ne, amma shi ya ci sarauta kuma ga nubuwa ga sarauta irin na Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ga shi nan, yana sarauta wa aljanu da dabbobi da sauransu, kuma ga nubuwa. Annabi Yusuf shi ma ya ci sarauta kuma annabi ne. Kaga ya samu maziya ma wanda yake baban shi bai samu ba. Baban shi annabi ne ba sarki ba ne, amma shi ya zamo sarki kuma annabi. Sai sa in jarabta ya zo maka ko ta wace hanya ne, ka yi hankuri, ka yarda da ikon Allah. Ba tambayan Allah, "Allah, me yasa ka min wannan?" Sai sa mu kiyaye jama'a, mu kiyaye ƙwarai ƙwarai. Da mun faɗi, mun gaya muku cewa wannan abin da sa muka doko wannan sabanin yanda mutane ke fahimtan wannan sura na Yusuf, ana ganin yan uwansa nan makiyansa ne zahiran. Wannan ma yana yiwuwa kana zaton mutum makiyinka ne, ashe masoyinka ne, ba makiyinka ba ne. Amma da yawa zamanin nan wanda ake doka makiyi shine wanda ke gaya maka gaskiya. Kamar zamanin nan, in kana so mutane su bi ka, ka samu ana yabonka, kai dai ka dinga biye ma son zuciyar mutane. Subhanallah, malam. Abin da zamanin da ke tafiya kenan.
In ka ji an ce wani mai hankuri ne, ka lura shi, a ina biye ma son zuciya ne. To mu kiyaye wannan. Kaga mutum ana tuma wani mugu ne, wani kaza ne, wani kaza ne, a'a, yana faɗin mutane gaskiya ne. Ka lura, akwai mugu, akwai mutumin kirki. Amma aksari wanda ya fi yawa zamanin nan, in dai ka gaya da mutum gaskiya, ka zama maƙiyin shi. Amma ka ƙyale mai kan son zuciyar shi, ya bi ka, ya so ka. To mu kiyaye wannan, mu koma mu mai da lamarin mu zuwa ga Allah. To daga wajen, bayan ya shiga zuciyar cewa su ma a sa shi sarka. Wannan da za abin da ya faru kuwa lokaci ya kawo, amma muna buƙatar mu yi shi dalla dalla don mu fahimci. Akan haka ko da mun ajiye a nan, wani lokaci can in mun zo a kai za mu dora, ya so mu samu ainihin nukuɗan abin da muke nema, don kowane aya akwai maganin shi. Suratu Yusufan nan. To, kamin kuma a ma sa shi cikin kurkuku, wato ma'ana kamin a kai shi sarkan, Ibn Abbasin ya ce bai taɓa karanta wannan aya ya kai wurin nan wurin sai ya yi kuka saboda walakancin da aka yi wa Annabi Yusufa. Amma fa mu tuna cewa Allah fa ya san bai yi abin da ake tuhuman shi nan ba, shi ma ya san bai yi ba. Me aka masa? An doki Annabi Yusufa, aka dora akan jaki, aka shiga da shi kasuwar Misira. Ana ta buga ganga, yara, mata, mutane, ana buga ganga, ana bin bayan Annabi Yusufa. Ga bawa wanda ke neman ya afkar da matan mai gidansa, gashi nan mutumin Ibraniyan nan, ana faɗin yarensa, gashi nan ana ta buga ganga, aka kewaye kasuwar Misira kan baki ɗaya. Sa'an nan aka zo aka kai Annabi Yusufa a sarka. Yin hakan da aka yi, aka walakanta shi, mutanen gari da aka yi wannan, ya sa ya zama walakantacce a wurin Allah. Sai sa mutum da abin da ake buƙata, kai dai ka gyara zuciyarka. Ko mutane, mai shawara ce falasta bil wadi ko fitta hadi'i.
تك خاشعا أخا
Masha Allah. Wai ka zamo mai tsoron Allah, ɗanwa mai kaskantar da kansa, ka dinga ajiye kanka kasa. Musamman mu yau wannan magana ya kore ya abin nan. Kowa na so a ce mai shehu. Yanzu shehuntakan da ƙarfi da yaji da fawa ake nema. Ba mu da haƙuri. A'a. In ba, to yanzu mutum ma menene ma me ke damun mutum? Kasancewan Allah ya san ka bai ishe ka ba. Ko ba ka ba? Kasancewa Allah ya san ka bai ishe ka ba. She ka nemo a san ka. To in Allah ya san ka, in kuwa bai san ka ba, ka auna sanin mutane da na Allah, wani yafi. Shehu Ibrahim ce ka kasance ɗan'uwa mai tsoron Allah, mai aje kansa kasa, amma ka sani in kana aje kanka kasa ba shi zai sa a ce ka zama kaskantacce ba. Ko ka aje kanka kasa ba shi zai sa a ce kai ba kowa ba ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. Wani abu kana ganin shi ba komai, amma wurin Allah abu ne mai girma. Wannan yana zuwa da yawa, ko ka aikata wani abu, kana ganin abin nan ba wani abu ne, ai wannan ba komai ba ne, amma wurin Allah, Allah ya maka sababbin sakayya. Wannan yana tafiya da yawa. Wani abu kuma kana ganin ba komai ba ne, kai kana rena wannan abin, amma wurin Allah mai girma ne. Wannan irin abu ne da yake ina cikin Allah na yi. Shi yasa kamata mu sa cikin zuciyarmu, mu gane cewa a walakantar da kai, a walakanta ka mutane, ba shi zai sa a ce kai walakantacce ne a wurin Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an jajjefe shi da dutse. Duk wanda zai sa dutse ya jefe ka, alama ne na walakanci. Annabi walakantacce ba ne, shine mai duniya, shine mai lahira. Mun gane ko? Annabawa da yawa ya faru musu, waliyai da yawa ya faru musu. Shekaran jiya nan babban Shehu, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wani abubuwa kamin yau ka ji Shehu Ibrahim ya zama wani abu duniya, gidansa abin da aka ma Shehu, in ka ji ka yi kuka, abin da aka ma Shehu Ibrahim. Amma an yi ne wai don da kai zama, amma da Allah yake yayin yayi. Shi yasa mu dinga sa abubuwa cikin zuciyarmu, kamar abin da ya faru Annabi Yusuf nan, kaga an walakanta shi, an ce mai yayi, kuma abin bai yi ba.
Matan nan mata ce bai yi ba, ita ne ta neme shi kuma bata samu sa'a ya yi ba. Mun gani ko? Amma da yake haka, wannan duka kaddara ne na Allah. Don me? In akwai abin da zai samu gaba, dole shi Allah ya jarabce shi. To mu yau ba mu son jarabta, kowa na son already made. Mala abin na da abin nan, kowa yanzu kowa na son wai ya suke faɗi, da suke faɗi wai gashin yanzu, gashi.
Gashin yau cin yau.
Eh, gashin yau ci akwai na ke faɗi na zamani yanzu, na zamani wa menene?
Abin wahala.
Yawa ya nuna wa ana son wanda ya nuna.
Abin wahala.
Yau musulmi da yake kai kamata ka yadda da jarabtan Allah. In kana ganin talauci ne, to mu tambaye kai ne ƙarshen talaucin duniya? A'a. Ba wanda zai iya nuna cewa wani shine ƙarshen talauci. Ko ya kake kaga wani ma kai kafi shi, ko ya kaga wani kafi shi, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan. Abinda ake buƙata da kai, in kaga wani jarabta ya zo maka, sai ka gode wa Allah, ka mai da lamari zuwa ga Allah. Amma ka ce me yasa Allah zai min wannan? Eh, ga muna nan, wani ya fito tudu ya zo, gashi nan yanzu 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 ya je ya samu. Yanda Allah ga dama kenan. Kai ka san jarabtan da ya sha. Yasa mu yadda da jarabta. Annabin Allah ne, mu duba irin jarabtan da aka masa tun farko har yau. In Allah ga dama shi ya doke shi ya bar ya zama sarkin Misra. Straight forward, ba abin da zai faru. Amma kasancewa kamin ka kai wani matsayi akwai jarabta. Jarabtan nan kuma suna cewa affliction. Shi jarabta ba wai yadda ka san shi ya zo ba, ina ya zo kana wala abu inda kake ganin abin jarabtan zai zo, shi Allah juya shi kai shi wani wuri daban inda hankalinka bai zuwa. Haka Allah ke lamarinsa, ya juya ya juya, ko ka gane shi wurin, ko ka ce wurin shi ne, ko ka ce ba shi ba ne. In ka ci wannan muzance mu kenan, in ka ci sha a dawo da kai. In nan mutane biyu ke gaban ka, sha doku sha tura ka, in su ba sai sun gane wannan ba. Wannan shine ake ce ma taraki. Ba wai kuɗi na aljihunka kana abin nan shi, a'a, taraki kenan abin da ake nufi. Yasa mu ji tsoron Allah. Ya so wani lokaci can ya kai mun zo za mu dora a nan mu kai ainihin inda manufan ya so mu samu masdari abin da muke nema. Hadha billahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Karamakallah, muna isar da dubun dubatan godiya zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Alhaji Ahmadu Tijani bin Ishaq, fikihu sunna wal hakika. Mun ɗauki karatuttuka da yawa a cikin wanga sura na Surat Yusuf, kuma bayani ma bai kare ba. Insha Allah wani lokacin kuma za mu saurari malam ya dora mana. Malam dai ya yi mana magana a zo ya ajiye mana. Mutum ba ka samun ɗaukaka sai ka sha, ka bi ta kan jarabta. Masu hikima na cewa wai khaza'inul minani ala qanatiril mihani. Shi ainihin taskoki na gurace-gurace mutum duka yana kan gada ne na me, na jarabta. Bai yiwuwa ka samu yadda kake so ba tare da ka jarabtu ba. Turawa ma suna cewa wai nothing good comes easy. To ashe dole kafin mutum ka hau wani matsayi shi ka bi kan jarabta daban-daban. Idan ka ci, kamar yadda malam ya ajiye mana, ya ce in ka ci jarabtan nan, a nan ne za ka samu taraki. Shi yasa abin da ake buƙata gare ka kai bawa, in jarabtan nan ya zo, ka san kaman daga Allah ne, sai ka yi me, sai ka yi haƙuri. Shehunmu da ke renon zuciyarmu ya gaya mana a cikin littafinsa Ruhi na Ladabi. Shehu Ibrahim ya ce wa in bulita bishtidadin wa shurur fasbir sayati kan firajun wa surur, fa kullu lailin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yasaru. Yace bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata an Ahmad al-Adnani. To Allah ya saka da alkhairi. In jarabta ya zo, ka yi haƙuri, inna ma'al usri yusra. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A gurguje kamar yanda muka yi bayani.
To alhamdulillah, an riga an faɗi muku da farko, wanda ta ɗauki nauyin shirin nan ita ce ma'aikaciyar alkhairi Hajiya Lele Mai Shinkafa. Ya zamo hadaya ne zuwa ga ruhin nan na 'yar uwanta, ita ce Hajiya.